Auren katin ƙasa kashi na 18. Hammam kuwa Amar na katse wayan yi wani lallausan murmushi ce, "Keep forming hard guy. Wataran sai ka regretting yin hakan." Message ya tura ma Haifa cewa su ma sun amince, sannan sun yi duk wani preparation da ya kamata su yi ita da Amra. By Friday sai a ɗaura auren nasu. Haifa na ganin message ɗin ta sauke wani lallausan murmushi da ya bayyana da fararen teeth ɗinta. Ita fa wannan duk ɗin ba ƙaramin burge ta yi ba. Amra kyau, gashi shi ma General ɗin akwai kyau. Duk da ta san auren yarjejeniya ne, but haka kawai she so excited. Washe gari Hammam da Haifa da Amra suka haɗu da matar banda Amar, wanda ya ce shi ba shi da time ɗin wannan. Nan matar da shaida musu dole sai sun kafa shaidar soyayya mai girma sosai tsakanin su. Haka ya sa ya shirya musu dinner date don su samu su yi musu pictures don shaida cewar sun yi dating for a year. Sai da suka ɗan tattauna kafin kowa ya wuce gida. Da daddare Hammam ya kira shi a waya ya shaida masa da date ɗin da suka yi musu preparing. Bai musu bai ce mishi ya tura mishi address kai. Washe gari kuwa Haifa tun 8 ta zo gidan Amra, da Amra ta yi mamakin zuwan natan sosai. Lokacin ma ko breakfast Amra ba ta yi ba. Sai da ta dafa musu noodles suka ci kafin Haifa ta sata ta yi wanka, simple abaya ta fito mata da shi ta saka, sannan suka wuce. Babu da Amra ba ta yi ba akan ta faɗa mata ina za su, ta ki faɗa mata. Ganin sun tsaya wani dressing shop da kuma makeup and spa studio a kusa da wajen ya sa ta wangale baki tana kallon Haifa. A sai Haifa ta kashe motan sannan ta ce, "Let's go, babe." Amra bata ce mata komai ba, suka wuce har cikin shop ɗin, sai da suka zagaye duk rails ɗin wajen da ke shaƙe da kaya kafin Haifa ta zaro wata red English gown satin mai santi sosai. A hankali ta furta, "Wow, perfect." Kallonta kawai Amra ke yi har ta jawo hannunta suka shiga changing room. Nan Haifa ta sa ta dole ta gwada. "Wow, masha Allah," Haifa kawai take ta cewa. Tana hyping ɗinta don rigar kamar dan ita aka yi ta. Ta zauna ɗan sosai a jikinta. Ta bayan rigar akwai tattara wadda ta fidda mahaukacin shape ɗinta. Da ƙyar Amra ta buɗe baki ta ce, "Haifa, this isn't decent. I can't go out with this, and besides, $5K for just a gown? Gaskiya yayi tsada." Haifa bata bi ta kanta ba ta wuce wajen payment. Ganin da gaskiya fa take sa kawai ta yi shiru tana kallon ikon Allah. A cikin wani beautiful paper bag aka saka musu rigan, paper bag aka saka musu rigan. Bayan an yi wrapping ɗinta, tunawa da basu taya takalmi ba ya sanya suka matsa roll ɗin takalma. Na ya fita zaɓo mata wani haɗaɗɗen heels masu shegen kyau. Silver color, saman design ɗin kamar an saka diamond, sai walwali yake. Sai da suka gama payment ɗin komai, fitowa suka yi suka wuce next shop. A nan ta umarce su da su yi mata spa. Bayan an gama sai suka mata simple makeup look. Amra ido kawai ta zuba musu tana ganin ikon Allah. Kallon ta ya fata sannan ta ce, "Ina zuwa, ki jira ni, zan ɗan shiga wani shop a nan gaba kaɗan zan dawo." Ficewa ya fata yi ta kuma Amra aka fara yi mata pedicure. Pedicure. Gaban wani diamond jewelry shop ta tsaya. Tana parking ta wuce cikin shop ɗin. Dama already ta yi order, pick up za ta yi. Tana shiga ta nuna musu details ɗin order da ta yi. Sai da suka fito da shi ta gani da kyau kafin suka yi mata wrapping sannan ta fito. A wani cafe shop ta tsaya ta saya musu bubble tea kafin ta wuce zuwa makeup studio ɗin. Lokacin da ta dawo har an gama yi ma Amra spa. Makeup ya rage a yi mata. Sai da suka ci abincin da tea ɗin da ta siyo musu kafin aka shirya mata wani bath. Tana fitowa sanye da bathrobe ɗin, kamshi ya baɗe ko ina. Haifa dai tunda ta hango ta kasa cewa komai don har wani glittering take. A natse aka fara mata makeup, kusan mintuna 30 suka ɗauka kafin aka gama yi mata. A nan cikin wani canjin room ɗinsu ta canza zuwa kayan da suka siyo da Haifa. Da ƙyar ta samu ta yi zipping bayan sannan ta aka ɗaure mata igiyoyin rigar ta baya. Tunda ta fito Haifa ta kafa mata idanu, wato Amara tana da wani shiritaccen kyawu wadda sai ta matso closely zaka san da hakan. Muryar Amara ce ta da ita daga tunanin da take, ta ce, "I look indecent, right, Haifa? Mu je a canza wani. I feel so uncomfortable cikin wannan, please." Haifa bai ba ma ta saurari abin da take faɗa ba ta ce, "Masha Allah babe, Allahumma barik, you look so beautiful, let me snap you." Sai da ta kista mata hotuna haɗaɗɗu kafin suka wuce cikin mota. Ba tsaya ko ina ba sai wani City Skyline View Restaurant. Kallon wajen Amara ta so mai yi, wato wajen ya haɗuwa ya haɗu. Wani dogon building ne mai shegen tsayi. Fitowa suka yi suka shiga cikin wajen. Sai da aka gama shirya inda aka yi musu reserving kafin suka shiga ciki. Fifth floor, 15th floor suka hau lokacin wajen ƙarfe 7 na dare. Ba su kai ga shiga wajen ba wayan Haifa ya soma ringing. Tana ɗaga mami ta, "Habibti, kuna ina ne?" Da sauri Haifa ta ce, "Mun zo upstairs. Za mu tsaya a restroom kafin ku hau." "Okay," kawai ya ce mata kafin ya katse. Cikin restroom suka shige, sai da suka kimsa sosai don shi so nervous kafin Hammam ya sake kira. "Ki bar ta ta fito ita kaɗai, za ta same shi bakin entrance door, ina wajen. Ni kuma zan jira ki a ƙasa sai ki sauko." Yana kaiwa nan ya kashe. Kallon ta Haifa ta yi sannan ta ce, "Remember what Lily told us.
Hotuna za ku yi kamar na romantic couples. Da Allah kar ki tsaya wani kunya kunya. Kin san halin general ɗin nan, idan baki masa baki ma baki bi ma, kin san babu yadda za a iya samu baki in baki masa ba. Ya miki abin da ke so. So try as much as possible to get something meaningful dan Allah. Tana kaiwa nan ta wuce ta bar Amra da zulumi. Hankali tashi ta kasa motsawa wajen kwata-kwata. Ganin Haifa ta fita daga restroom tana faro su ya sa Hammam cewa, "Dude, remember what I told you. Idan ka taimaka mata, kai ma za ta taimaka maka. Please, just this once, ka ije wannan girman kan naka. It's just a picture. Kuma ka gama dinner sai ka dawo da ita gida. Please." Amma wanda ya sha kundura ya yi masifar kyau. Kan shi na naɗe da kundura. White jallabiyan ta yi mashi kyau sosai. Kafar shi yana sanye da wani Hermes open black shoes wadda suka fita kyawun faratun shi. Masha Allah, tunda Hammam ya so magana bai ko kalle shi ba, hankalin shi na kan wayan shi. Yana latsawa har Haifa ta ƙariso. Gaishe shi ta as usual, bata jira amsan shi ba kuwa suka wuce ta da Hammam. Tsayawa minti 5 yayi yana latsa waya. Haushi ne ya turnuƙe shi ganin bata fito ba. Zafafe juya ya tunkari wajen, ganin an saka male female restroom ya sa shi dakatawa. Ya ma rasa ya zai yi. A hankali kamshin turaren da Haifa ta fesa mata ta mota ya fara tashi. Yana mishi sallama. Hanyar fitowa ta tunkaro, bata ma san da mutum a wajen ba, kanta a ƙasa tana tattare ƙasar rigar nata da ya mata kaɗan. Jin mutum a bakin ƙofa ya sa ta yi saurin ɗagowa. Kallon kallo suka fara yi tsakanin su, wani irin sparkling idanunta suke yi wanda ya sa shi ƙasa ɗauke idanun shi a kanta. Ita kuwa mamaki ne lulluɓe ta ganin shi a wajen. Sanin cewa baya son jira ya sa jikinta ya fara ɗan ƙyarma kamar za ta faɗi ga uban heels. Kawar da idanun shi yayi a kanta da sauri yana ɗan yatsa da fuska sannan ya juya. A natse ta bi bayan shi har cikin Sky View Restaurant ɗin. Babu hayaniya wajen, kana gani ka san wajen masu ji da naira ne. Da sauri wata attendant ta ƙaraso gaban su ta ce, "Welcome to Sky View Restaurant. What's your reservation code?" A natse ya karanto mata sannan ta yi musu leading wajen, a natse take tafiya a bayan shi. Duk ta daburce dan wajen is dim and romantic, sai ɗan hasken inner lights wanda ke ƙara arousing wajen. Gefen wani small private lounge matar ta nuna musu. Wajen babu mutane kwata-kwata, ga view ɗin sky da ke gefen wajen transparent glass ɗin da ya zagaye shi. A natse suka zauna, kujerun na facing juna. Tsaya matar ta yi sannan tambaye su me za a kawo musu. Na mare musu order wani Italian seafood brunch da mocktail. Tunda Amra ta zauna ta kasa sai da nutsuwarta har ya soma lura da hakan. Kallo ɗaya mata sannan ya maida idon shi kan wayan sai ya ce, "It's better you rest your mind in one place. Wannan abu da kike yana nuna baki da gaskiya ƙarara." Lokaci guda ta tsaye da nutsuwarta ta yi shiru kamar ruwa ya ci ta. A hankali wani slow music ya fara tashi a wajen. Tunawa da abin da ya fita faɗa mata ya sa janyo wayan ta fara bidiyo ɗin wajen. Anka ta fara ɗaukar har ta zo kan shi, ganin zai ɗago ya sa ta yi saurin kawar da wayan daga ɓarinsa. Sarai ya ganta amma nuna kamar bai ganta ba. Haka ta dinga ɗauke ɗaukenta mara amfani har aka kawo musu abinci. Ganin abin da aka kawo masu ya sa ta kawar da kanta ta soma sipping drink ɗin gefenta. Shi kuwa natse ɗaya ba kaɗan a yangance ya soma ci abinci. Ganin ya gama ɗiba ya sa ta ɗauko hoton abincin nan sannan ta ɗauka hannunta da ta sanya wani ring kamar diamond ta ɗauka. Tana cikin ɗauka ya ɗaura hannun shi akan nata, bai kalle ta ba. Dai hannun nashi na kan spoon ɗin da yake cin abinci ce, "This will help." Dan murmushi ta ta ɗauka hoton hannun shi da nata a tare, sai da ta gama sannan ta juyo da tafin hannunta, still nashi na kan nata. Wani irin laushi ya ji kamar hannun jariri ya shiga cikin nasa. Sai lokacin ya ɗan ɗago ya kalle ta, ya kalli hannun ya kawar da kai. Ita dai jin hannun shi ta yi kamar bai taɓa amfani da su ba. Da ƙyar ta daƙe ta rufe ido ta ɗan damƙe hannun shi kamar za a ƙwace mata shi sannan ta soma yin pictures ɗin hannunsu a tare. Sai da ta yi mai isa tare da bidiyo sannan ya zame hannunsa. Kunya ce ta ɗan lulluɓe ta ta sauke hannunta ƙasa, ganin ba ta ko taɓa abincin bai sa cewa eat. Inda ta soma can kuma ta ce, "Na ƙoshi ne." Tana gama faɗin haka cikin ta ya ba da wani irin ƙugin yunwa ya ce ku ya ɗauko ya kalle ta ce, "I see." Bai ko bi ta kanta ba ya miƙe. Ganin ya miƙe sa ta yi saurin miƙe ita ma da sauri. Waitress ɗin da ta yi attending ɗin su ta zo gaban su ta ce, "You look amazing together, sir. Can I take a picture of you guys, please?" Kasa cewa komai idan ya san wannan aikin Hamam ne. A natse dago ya ce, "Sure." Kallon Amara ta yi sannan ta ce, "Ma'am, can you come closer, please?" Matsowa Amara ta gefen shi kaɗan nan matar ta ɗauka hotunan, ganin sun yi tazara da yawa ya sa ta cewa, "Ma, can you?" Sana abin take nufi sa ta runtse ido tana karanta addu'a sannan ta matso ta gabansa kamar ya rungume ta baya. Smiling matar ce sannan ta yi musu hoton. Kallon pictures ɗin matar ta sannan ta ce, "Thank you for this, ma'am." Sannan ta yi wucewarta. Shi ko Amar su matsi sai da ɗan duka kaɗan ya.
Ya ɗan ɗauki 'yan mintuna kafin suka fito suka wuce wajen motar shi. Daman da motar shi suka zo shi da Hamam. Gidan gaba ya buɗe, ganin ta tsaya haƙiƙan ya sa shi fitowa ya ce, "Sai an ce ki shiga za ki shiga ne in?" Jin haka ya sa ta yi sauri buɗe gidan gaba ta zauna ta rufe ƙofa a nutse. Ya rufe nashi ya tada motar sannan ya ce, "Your address." Da sauri ta bashi address ɗin sannan ya saka a map ya figi motar suka bar wajen. Suna isa gaba apartment ɗinsu bai kashe motar ba, bai ce mata komai ba. Ɗan juyowa ta yi ta kalle shi kanta ƙasa ta ce, "Thank you." Sannan ta tasa kai ta fice, bata ma jira amsan shi ba. To ta san cewa ba ma amsa mata zai yi ba. Tana ficewa ya zugi motar shi har penthouse ɗinsa. Yana shiga wuce bathroom ɗin shi ya soma rage kayan jikinsa ya wuce shower. Amra na shige a ɗakin ta wuce bathroom don rage kayan jikin nata don duk wannan da sun dame ta. Wanka ta fara yi sannan ta yi sallah ta shirya cikin riga da gajeren wando na bacci. Cup noodle da take yawan siya ta ɗauko ta haɗa ta zauna tana ci.
A hankali ta yi dialing layin da Salima ta kira ta, kamar kullum dai yau ma a kashe. A hankali ta ijiye wayan a gefe sai da ta gama cin noodle ɗin
tsaf sannan ta shiga WhatsApp. Nan ta ga hotuna da matar nan ta yi musu ita da General Haifa ta turo mata. Buɗewa ta yi ta gani sun yi kyau masha Allah sosai, kamar wasu couples na masoya sosai. Message ɗin Haifa ne ya shigo, "Send me the ones you did." Gallery ta shiga ta tura musu duka sannan ta kashe wayan dan Haifa ta fara tsokanan ta wai sun yi matching kamar couples ɗin gaske. Yau Wednesday da wuri Hammam ya zo ɗaukan shi don su je su yi registering suna marriage da aka yi a babban masjid ɗin ƙasar. Sai da ya bata mashi lokaci sosai kafin ya fito suka wuce. Da already sun fara hutu, ba sa zuwa aiki. Amar ne kawai mai zuwa, shi ma ba kullum ba sai jefi jefi. Tare cikin masjid suka wuce sannan suka yi registering komai. Nan suka rubuta Abu as wali ɗin Amra while kuma Hammam shine wali ɗin Amar. Sai da suka gama kafin suka dawo gida. Next day Thursday suka yi planning haɗuwa da Lily don sun gama first stage na proof ɗin da cewar su kawo, wato pictures na date da suka je. Sai da suka zazzauna kafin ta samu magana. Yanzu next stage ɗin shine aure wanda this Friday za a yi. On Monday kuma sai su je don yin registration na application ɗin katin ƙasa, UAE citizenship. Daga nan komai zai soma da a lokacin da marriage consent group zai dawo kansu. Za su bi diddigin rayuwar da kuke yi a cikin aure. Shi yasa na ce after nikah kuma dole ku zauna a gida ɗaya. Kuma dole rayuwar aure za su yi kamar yadda kowa yake, duk da su pretending za su yi, sannan za su ringa yi musu zuwan bazata sosai don su lura da yadda suke rayuwar auren nasu. Bayan wannan stage ɗin kuma sai approval stage. Za su zo su yi muku last interview. Za su tambaye ku akan kawunan ku. For example, za su tambaye ta akan abincin da yake so da yadda yake kwanciya da abincin da baya so. Shi ma haka. If sun zama convinced da rayuwarku, za su kai duk wani investigation da suka yi a kanku zuwa ga UAE Citizenship Council. After that baya wuce 5 months za ku samu approval. So that's it. Yanzu taimako na ya ƙare. I pray and wish za ki samu wannan katin ƙasar don ki taimaki ma 'yan uwanki. 'Cause family are those that make us move forward and su ne strength ɗinmu. Kowa jigum yayi, musamman Amra da ta haida Haifa sai Hamam wanda ya san komai. Amar ne kawai bai san kan zancen nasu ba. Hankalin shi na kan wayan nasa amma duk abin da suke cewa yana kan kunnensa. Godiya suka yi mata sannan da musalama ta tafi. Kallon su Hamam yayi sannan ya ce, "To mu ma mun yi namu part ɗin. Sai ku yi ƙoƙari kuma ku yi naku ko?" Ya kai Haifa ta yi sai da suka ɗan tattauna kafin suka yi salama ko ya wuce gida. Washe gari ta Haifa ta ɗauke ta tun ka wajen ƙarfe 12 suka wuce salon. Sai da aka gyara mata kwali gashin ta wanda su kansu an yan salon ɗin mamaki yadda kan nata yake dan ko coiler ba su saka mata ba. Customer ɗin su idan suka zo kuɗi suke zabga musu don a maida gashin su coily, wanda washe gari ma idan an yi musu yake warwarewa. Sai gashi ita wannan natural gashin nata is just healthy and curly, ga kuma tsayi. Gashi baki wuluk. Sai da suka gyara mata shi tsaf sannan suka yi mata packing ɗinsa. Fitowa suka yi sannan suka wuce spa. Shi ma spa ɗin ya ci uwar na wanda suka je last time ɗin. Full body wash aka yi mata da scrub. Masha Allah, fatar jikinta har wani luwai-luwai take yi. Duk wannan abin Haifa ce ta yi planning saboda tana sa Amira ta fito cas babu raini da Amra kam son kowa kin wanda ya rasa ne. Tana fitowa suka yi mata pedicure and manicure treatment. Suna gamawa Haifa ta saki baki, wani irin glowing Amra ke kamar wadda ta tsaya a rana. Ta yi masifar kyawu sosai. Tana da fito Haifa ke hyping ɗinta, ita dai bata ce mata komai ba don gaba ɗaya bata jin daɗin yanayin. Sai da Haifa ta gama payment ɗin komai sannan suka wuce gidan su Haifa. Dama nan za ta kwana don Abu ya ce tunda shine wali dole ta dawo gidansa don duk wanda zai aure to ta zama diyarsa. Suna isa gida suka tadda Ummi zaune ana mata henna irin nasu na Larabawa, red kamar rani, wanda Haifa ce duk ta yi planning wannan. Ƙarasowa Haifa ta yi gaban ta ce, "Masha Allah Ummi, sai ka ce ke ce amarya, kin ga na manta Amra ma tana buƙatar henna 'cause she is the bride."
Kararanta Amra ta yi sannan ta ƙarasa gaban Ummi ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta Larabci, don yanzu shekarun da ta yi a nan UAE ta koya sosai. Kallonta Ummi ta yi sannan ta ce, "Habibti, Haifa ta faɗi min komai. Allah ya sa albarka. Be good, kin ji? If you need anything, don't hesitate to come to us. Kin gane?" Godiya Amra ta yi mata har da hawaye sannan suka wuce sama ɗakin Haifa. Suna shiga ta ga wani uban paper bag mai kyau na loose clothing. Da sauri Haifa ta ƙarasa gaban gadon ta ɗauke jakansa ta ce, "Ki shiga ki wanka. Kafin a gama yi wa Ummi henna sai a zo a yi miki naki, ni ma zan yi." Amra bata bi ta kanta ba, ta wuce bathroom ɗin ta yi wanka, ta fito da mure da brown towel ɗin Haifa. Tana fitowa ta dadda Haifa ta ije mata doguwar rigar shan iska mai kyau da gantsi da tsantsi. Rigar ta saka sannan ta kwanta gefen gado. Wajen mintuna 30 tana kwance sai ga Haifa ɗauke da plate na mandi rice da kofta a gefe. Kallon ta Haifa ta san ta ce, "Babe, tashi ki ci abinci." Tashi ta zauna sannan ta karɓi plate ɗin ta ce, "Thanks, babe," kafin ta fara cin abincin. Sai da ta kusa cin half sannan ta ije. Suna nan zaune mai yin henna ta shigo. Amra bata so yin wai wani henna ba.
Amma ganin zai taimaka wajen proving auren su yasa ta yarda. Dan matar ta zauna ta zane ta da henna mai kyau, hannu ta kafa har da su bayanta, sai zanen ya zama so sexy a jikin, musamman na bayanta.
Yayi mata kyau sosai. Sai wajajen ƙarfe 8 suka gama. Tana wankewa ta yi sabon wanka sannan ta fito. Haifa na kallonta sai ta yi murmushi ta ce, "Now this is what I call a beautiful bride." Tunda da soma surutun ta Amra ta yi banza da ita. Gadon Haifa ta hau ta yi kwanciyar ta don duk ta gaji sosai, daman ba ta yin sallah. Washe gari da sassafe Ummi ta shigo tashe su, wanka suka yi a tare. Wani simple riga Haifa ta bata ta saka. Ita ma ta saka wani Ethiopian riga shege mai shige irin nata. Breakfast suka yi a nan ɗakin Haifa kafin Ummi ta shigo tare da makeup artist wadda Haifa ta yi booking don yin Amra kwalliya don su samu pictures. Gaban Haifa Ummi ta ƙara sosan ta ce, "Habibti, get me glass of warm water." "Okay ya Ummi ta ya okay ya Ummi," Haifa faɗa tare da ficewa don ta ga kamar korarta Ummi ke son yi. Zama Ummi ta yi gefen Amra kafin ta kalle ta fuskanta ɗauke da murmushi ta miƙa mata wani abu kamar chocolate. Hannu biyu Amra ta karɓa kafin ta kalli Ummin da ke mata murmushi, "Habibti, eat this, yana da kyau sosai." Ko ba faɗa ma Amra ba ta san abu ne in form of chocolate da rubutun Larabci a jiki. Karɓa ta yi tare da mata godiya sannan ta cinye tas. Lokacin Haifa ta shigo cikin ɗakin da warm water a cup, karɓa Ummi ta yi sannan ta ba mu Amra ta ce, "Warm water should be your hydrated water from now on." Godiya Amra ta yi sannan Ummi ta fice. Wato wani abu da Amra ta da shi shine Ummi ba ta san cewa wannan auren an yi shi ne saboda yarjejeniya ba, kuma suna samun abin da suke so za su raba auren. Masjid Al Abu Dhabi babu mutane sosai a ciki don duk an tattafi saboda an yi da sallah, sai fiye mutane kalilin da ba za su wuce mutum 30 ba. Abu ne zaune da jalabiya kunduran irin nasu na Larabawa. Sai amma wanda shi ma ya sha jalabiya kundura, sai oga kwata-kwata wanda shi ma kunduran ne a jikinsa, sai dai shi ya ɗaura wata bakar riga kamar wadda yawanci haka duk wanda zai yi aure yake sakawa. Rigar tana da hula a jiki, sai kayan ya fito da zallan kyawu da haiba irin tasa. Barkan nan babu yabo babu fallasa. Ƙarfe 2 daidai Hammam ya karɓa ma abokinsa kuma amininsa auren Amra daga wajen Abu akan sadaki dirham 100,000. Sai da aka gama komai Abu yayi signing, sai wali ɗinta shi ma Hammam sai yayi signing. Aka fara musabaha suka firfito. Suna fitowa Hammam ya soma hotuna, don hotuna a yanzu na da matuƙar amfani a wajen su. Sai da suka ɗauka sau uku, shi da Abu da Amar, sannan ya ma Amar da Abu, sannan shi ma ya yi ma kansa da Abu. Tun akan hanya Hammam ya tura ma Haifa hotuna wadda tana gani wani daɗi ya lulluɓe ta, sai ta ji dama nasu aka ɗaura ita da Hammam ɗinta. Kallon Amra ce wadda aka gama yin makeup wadda ya amshe ta sosai. Hancin nan nata ya fito da su ɗau. Ta ce, "Let me get the dress." A natse ta je wajen wardrobe ɗin da ta ije paper bag ɗin na jiya, fuskanta ɗauke da murmushi ta ɗauko har gaban Amra san ta ce, "Get up mana, madam. And an ɗaura fa, you are now the wife of our Rudy General, the arrogant general." Tana kaiwa nan ta ƙyalƙyace da dariya. Amra ko banza ta yi da ita, kuma ta ki tashi daga kwancen sai da Ummi ta zo ta shaida musu cewar Abu ya dawo da shi da groom ɗin kafin ta miƙe. Zarar rigar Haifa ta yi nan Amra ta saki baki bagalala tana kallon ikon Allah, wato ma wata irin haɗaɗɗiyar English gown fara ta sha uban tons a jiki.
Ta yi masifar haɗuwa, sai wani white lawn veil a gefen rigar. Rigar duk duwatsu ne tun daga sama har ƙasa. Sannan ta yi wani irin fili kamar ta princess.
Ta kowa Haifa ta yi har gabanta ta taimaka mata wajen saka rigar. Aiko rigar ta yi mata ɗam, ta yi mata wani irin masifaffen kyau kamar ka sace ta ka gudu. Kai, masha Allah kawai Haifa ke cewa. Jawo hannunta ta yi ta zaunar da ita gaban dresser sannan ta ɗauko wani sirrin diamond necklace ta ce, "I know this wedding is not like every other wedding, but still it's your wedding, dear best friend. So this is my gift. Congratulations, Allahumma barik, and I have snapped pictures of it as evidence also." Tana kaiwa nan Amra ta rungume ta, idan tana kawo ruwa ta ce, "Haifa, ke mutuniyar kirki ce mai zuciyar alkhairi. Ina roƙon Allah Ya baki abin da kike nema duniya da lahira. I love you so much, my best girl. Sarkan Haifa ta sanya mata, sannan ta sa mata ɗan kunnen sarkar. A natse ta jawo veil ɗin jikin rigar, sannan ta fara naɗa mata Amra akan curly hair ɗin nata da ya sha gyara sosai, sai kamar ta yi mata wani hijab. Yi mata kyau sosai, duk da bai rufe adon gaban rigar ba da bobbies ɗinta suka yi flashing ta cikin rigar. Wani haɗaɗɗen heels Haifa ta saka mata, sannan ta yi mata ruwan tsadaddun turare masu ƙamshi sosai. Tana gamawa ita ma ta shirya cikin purple dress, ita ma ta naɗa veil ɗin kamar hijab. Ummi ce ta ƙara shigowa ta umarce ta da ta yi sallah raka'a biyu don nuna godiya ga Allah, wanda ya zama musu kamar tradition, duk bride sai ta yi. Tana idarwa Haifa ta riƙe hannunta suka fara saukowa a ƙasa a nutse. Tunda suka fara saukowa Hammam ke kallon Amra, can kuwa ya kau da kansa. Shi ko ga waya ce ma a kunnensa yana magana a hankali bai bi ta kansu ba. Suna ƙarasa Haifa ta soma guda irin nasu na Larabawa da 'yan waƙe-waƙe, ta ce, "Marhaban mijin ƙawata, congratulations to you both." Hammam ne kawai ya amsa ta, sannan ta zaunar da Amra a gefen wadda ita ma ko kallon ɗaya ba ta yi mishi ba. Suna nan zaune Abu da Ummi suka zo, hotuna suka yi musu kyau sannan masu kyau, sannan suka yi congratulating ɗinsu suka wuce sama. Suna tafiya Haifa ta soma ɗaukan ango da amarya, ganin sun zauna soro-soro ya sa Haifa saurin cewa, "Haba, kun wani ɓata rai, ku ɗan matso mana sosai saboda evidence, idan muka gama sai ku koma yadda kuke so." Amara bai ko kalle ta ba balle ta sa ran zai yi hakan. Sai ma aje wayan shi yayi ya soma lumshe ido alamun gajiya. Gana kai sa wani kuzari ya soma ya zo ma Amra, ta miƙe ta tako har gaban shi ta zauna dab da shi sosai. Hannunta na rawa ta kamo hannun shi hankali ta riƙe gam, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Jin alamun mutum gefen shi da wani irin ɗumin da ya ji cikin tafin hannunsa ya sa shi saurin buɗe idanunsa tar a kanta. Sai lokacin ma ya kalle ta, ɗagowa ta yi suka haɗa ido. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta sauke kanta ƙasa. Shi ma ya ɗauke kan nasan ya yi, duk da bai cire hannun nashi daga nata ba. Gashi wani irin ƙamshin ta yake ji sosai, wanda har cikin ƙirjinsa yake jin sa. Hotuna sosai ya fita dinga zabga musu, duk da ba su yi murmushi ba, amma kyawun da Allah ya musu sai ya wanke hotunan sosai. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like mu a page na gaba.